Tafsirin da asali muka saba gabatarwa a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto. Amma saboda matsala ta coronavirus muka keɓe kanmu a wannan bagiren muna gabatar da tafsirin, da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Za mu fara ne da tambayoyi. Tambaya dai ta farko tana da alaƙa da tambayar jiya. Wato mai tambayar tana cewa, shin malam, kowace irin rashin lafiya za a ciyar da miskini koko? Domin mun ji bayanai daga wasu malamai cewa za a ranka. To alhamdulillahi rabbil alamin, bayanin da na yi jiya cewa mace mai ciki wadda ciki ya tsufa tana iya azumi, amma kuma da ƙyar da ƙyar za ta kai azumin. Sannan za ta iya samun cutuwa, kuma abin da yake cikin cikinta zai iya cutuwa. Ko wadda take shayarwa, wadda ita ma da ƙyar za ta kai azumin, kuma za ta cutu, abin da ke shan ɗanta wanda take ɗauke da shi, shi ma zai cutu. Ko tsoho wanda yake tugu-tugu, ko kuma mara lafiya wanda ba a tunanin warkewar rashin lafiya shi nan kusa. Kusa akwai rashin lafiyoyi waɗanda ba a warke su ko? Yana da wahala a warke su, ba a tunanin warke su nan kusa. Kamar irin chronic ulcer, kun ana dubin za a ɗauki lokaci ana maganinta ba ta tafi ba. Akwai wata sikila mai nauyi wadda ba ta barin mai ita ya azumi. Kun ga tana cikin genetic diseases waɗanda ba a dubin warkewarsu. To ire-iren waɗannan rashin lafiyoyin da waɗancan lalurorin guda biyu da na ambata, na shayarwa da kuma renon ciki, su ne Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da cewa masu su za su aje azumi su ciyar da miskini. Wa alal lazina yutiqunahu fidiyatun ta'amu miskinin. Waɗanda suna iya azumi amma ma'a mushaqqa, tare da tsananin wahala da kuma cutarwa, to za su yi haka. Amma Alƙur'ani ya ce, faman kana minkum maridan aw ala safarin ko fa'iddatun min ayyamin ukhra, cewa wanda ya kasance mara lafiya, ordinary rashin lafiya, wanda yake malaria ko wanda yake da typhoid ko wanda yake mura haka mai nauyi ko wanda yake da wata rashin lafiya mai kama da wannan, wadda za ta warke ko mutum ya ci gaba da rayuwar shi ba tare da ita ba. To irin waɗannan rashin lafiyoyin su kan mutum zai lissafa kwanakin da ya sha, bayan wucewar azumi sai ya ranka su. An fahimta? Sa'an nan ba lalle ne a ranka su jere da juna ba. Addinin Musulunci har wa yau, ina mai shaida ma al'ummar musulmi, addini ne mai sauƙi, ba wahalsu a ciki, ba sai an jera su jere da juna ba. An dai ba mutum ayyamun ma'aduda, kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu, wata 11. Abinda ake so kamin wani Ramadana ya zagayo, duk yadda Mutum zai yi ya ranka waɗannan azuman da ya sha, to ya ƙoƙarta ya ranka su. Haka ma mace mai al'ada ita ma za ta ranka ko? Saboda al'adanta za ta lissafa yawan azuman da ta sha sai ta ranka su, amma kuma kun ga ba ta ranka sallah, tare da cewa sallah ta fi azumi. As-salatu hiya a'zamul ibadat, ita ce mafi girman ibadodi, amma ko ba a ranka ta. Azumi da bai kai darajar ta ba an ce a ranka shi. Wannan ya nuna addini kenan ba da ka aka yin shi ba ko? Addini ba da kai ake yin shi ba. Ko yaushe ana amfani da nassi ne, wanda shi nassin ya fi ga hankali, domin maganar Allah ce ko maganar manzon Allah, ko wani istinbati wanda malamai suka yi bisa ga ƙa'idodi waɗanda suke sanannu, waɗanda aka yi shekaru dubbai ana aiki da su. Wannan ya nuna lalle an wuce hankalin mutum ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma tambaya ta biyu, ba tambaya ba ce, kamar roƙo ne a yi kira zuwa ga 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da su taimaka ma talakawa ciki irin wannan yanayin da ake ciki. Musamman akwai waɗanda saboda wannan dokar da aka sa ba su samun damar yin kasuwancinsu, domin kasuwancinsu cikin dare suke yin shi. To yanzu suna cikin damuwa, ga iyali, ga zafin rana, ga azumi, ga dai sauran matsaloli na rayuwa. To wannan dai kira ne wanda malamai sun yi ta yi ne, sai dai kawai a ce a maimaita ko da yake ita karantarwa ta addini kullum tunatarwa ce, abu ne wanda an saba faɗin shi, malamai sun yi ta faɗi. To amma ɗan adam mai yawan mantuwa ne, ba za a daina tunatar da shi ba. Wanda ko bariya mun yi karatu kan 'yan kasuwa su sassabtar da farashin abubuwansu lokacin Ramadana ko? Wanda rashin sani ne, mutum yana da halin taimaka ma 'yan uwanshi musulmi ta hanyar rage farashin kayan shi na kasuwa, ko kuma ta hanyar ya ɗibi kuɗi ya ba su su je su yi lalurar iyalinsu, ko kuma ya ɗauki abinci ya raba musu. Amma sai ya riƙa jin cewa idan ya yi haka zai talauci, alhalin kasancewar yana iya ɗibar dukiya mai yawa ya ba makaɗi ko ya ba wani mawaƙi ko makamancin wannan. Daman Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa a duk lokacin da ka yi nufin aikata alkhairi da dukiyarka, to shiɗan zai zo ya riƙa yi maka wa'adi, yana nuna maka talauci. Idan ka ɗiba ka bayar saboda Allah, to za ka talauci. Wanda wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa bai yi hasara ba wanda duk ya ɗibi dukiya ta ya bayar. Riba zai ci, riba wadda take linkin ba linkin. Tun a nan duniya Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi riba. Sa'an nan gobe kiyama idan ya zo ya gauta riba, har sai ya yi mamaki, sai ya tambaya, ya Allah, shin wai wannan ladar wani aiki na aikata na samunta? Hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Wata rana Abu Huraira yana zagayawa sai ji magana cikin wani girgije, ana ce ma giragizai ku dunkule ku je gonar wani ku yi mishi ruwa. Ya ce sai na bi girgijen, na ce tabɗijan, wannan wani irin mutum ne wanda har cikin giragizai ake magana a ce girgije ya dunkule ya koma gonar shi a mishi ruwa?
Ga sauran jama'a ba a yi musu ba. Ya ce bi girgije har ya cimma gonar mutumin nan, gashi ana ruwa, sai buɗe hanyoyin ruwa yake yi, yana yin kuyya, ruwa na ratsawa cikin gonar shi ko ina, ga gonar makwabta babu ruwa. Ya tambayi wannan mutumin, bawan Allah, wani aiki kake aikata na alkhairi? Ya ce domin fa kaji kaji abin da na ce a cikin girgije. Wannan bawan Allah ya ce to shi kan dai bai san wani abu na alkhairi da yake aikata ba face ya san da cewa idan ya gama noman yakan sa a raba noman kashi uku, kashi ɗaya ya ajiye ma kan shi, kashi ɗaya ya ɗauka ya raba ma talakawa. Kun ga wannan kashin ɗan da aka ɗauka aka raba ma talakawa, aka bar shi da sauran kashi biyu ko ya aje ma kan shi, sannan ya yi iri kuma na baɗi. To wannan kashin ɗaya da yake ciyarwa shi na tunnan duniya Allah ya fara dunƙule giragizai su zo gonar shi sai ruwa shi kaɗai kurum. To wannan mutumin ya kuke tsammanin gobe kiyama, ya kuke tsammanin lamarin shi? Kuma shi bai da wani aiki na alkhairi da yake aikatawa wanda ya bambanta da sauran mutane in ba wannan ba. Haka ma a lokacin Abubakar As-Siddiq al-Akbar, lokacin khalifancin shi, bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗan ƙanƙanin lokaci, an yi wani irin fari, ruwa sun ƙafe, ba ruwan sama, sannan ƙasa kuma ba ta fitar da tsirrai. Mutane suka taru aka cimma khalifa, ya khalifata Rasulillah, kaga fa yadda lamari ya kasance, ba ruwan sama, ƙasa ta bushe ba ta fitar da tsirrai, ga mutane cikin yunwa. Sai ce musu ku koma gida, insha Allahu ba za ku kai marice cikin wannan yanayin da kuke ciki ba. Zuwa ajima sai ga raƙumma dubbai sun ɗauku kayan abinci daga ƙasar Sham. Ko da aka duba ashe raƙumma ne na Usmanu bin Affan. Usmanu ya koro raƙumman nan ɗauke da kayayyaki, raƙumma waɗanda wani balarabe bai taɓa ganin adadi mai yawa irin su ɗauke da kayan abinci ba. Ya zo gida aka sauƙi. Sai fa 'yan kasuwa a garin Madina suka taru suna roƙon shi don Allah ya sayan musu da waɗannan kayayyakin. Ya ce musu to can dai ƙasar Sham ɗin ma da ni fito da kayan, 'yan kasuwarsu sun tare ni sun sai waɗannan kayayyakin sun ba riba, amma ku bani riba kamar yadda suka bani. Suka ce ga kowane dinari 10 mun ƙara ma 2. Ya ce bai yi ba. Mun ƙara ma 3, bai yi ba. Aka ci gaba da taya, ya ce kai su fa a can ma ga kowane dinari 10 sai da suka ƙara min 5, amma ko ban sayar ba. Suka saye da tsada matuƙa. To dama ya san yanayin da mutane suke ciki, ana cikin wahala, ana cikin fari, gashi an sai da tsada. Sai ce to ya ku 'yan kasuwa da jama'ar garin Madina, wannan dukiyar wadda kuke gani wadda kuka sayi da tsada ba ta fi mai abin da yake gurin Allah ba. Don haka dukkanin wannan dukiyar gabaki ɗaya ban rage komai ba, a kwashe na bayar da ita a raba ma talakawa fi sabilillahi. Tare da cewa fa ko bai raba wannan dukiyar ba, shi yana ma da alƙawari aljanna. Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Usmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Abdurrahmani fil janna, wa Abu Ubaida fil janna, wa Sa'adu fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Talha fil janna, wa Sa'id fil janna. Annabi ya ba su certificate na aljanna su 10. Sannan Qur'ani ya ba su certificate na aljanna gurare daban-daban. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ko har zuwa ƙarshe. Sannan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar Har zuwa ƙarshe, lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu, har zuwa ƙarshe. Allah ya ba su satifiket na aljanna gurare daban-daban. Sannan gashi manzon Allah ya ce mai, ya Usmanu, i'mal ma ita. Lokacin da za a je yaƙin Tabuka, da ya ba da wata gudunmuwa, ya ba da nashi contribution, annabi ya ce, ya kai Usmanu, je kai ta laifin da ka ga dama aikatawa. Mala'iku dai masu rubutu sun kalla alƙalami waɗanda ke rubuta laifin shi, sannan sun yaga takarda. Don aka je duk laifin da zai aikatawa ya aikata, Allah ya riga ya alƙawali sai ya sa shi aljanna. Amma kuma ya tausaya ma talakawa ko? Ya kwashi wannan dukiyar mai ɗimbin yawa ya bayar. Don haka masu hannu da shuni a tausaya ma talakawa. Lalle talakawa suna cikin yanayi matuƙa. Wallahi da yawa ba su da abin da za su ci, babu abin da za a sha. Ga wannan tsananin zafi da ake ciki, ga haufi na wannan ciwon, sa'annan ga dokoki waɗanda suka shafi wannan ciwon. Mutane na cikin matsala. To a irin wannan lokacin ne za ka gwadi cewa kana son Allah. A wannan lokacin ne za ka gwada ma duniya cewa lalle kai na Allah ne. Ka ɗibi ɓangaren dukiyarka wanda baka saba ɗibar irin shi ba, ka taimaka ma bayan Allah. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Don haka 'yan kasuwa a tausaya, masu hannu da shuni a tausaya. Wallahi mutane na cikin wahala, suna cikin tashin hankali. Wani sai ai magariba sa'an nan ne zai je ya nemi abin da za a ci ga sahur ko? To ƙarfe 8 an ce a koma a rufe. Ina zai je? Za a zauna daga nan kuma sai gobe buɗe baki ba a ci abinci ba. Ga yara, sa'an nan ga manya, ga ciwo yana iya zuwa, ga zafi, babu wutar lantarki, ba ruwa, sai an je an nemo ruwa ma. So ana cikin damuwa. Don haka don Allah a taimaka. Wanda ya taimaka ma bayan Allah, tabbas Allah zai taimake shi. Sannan duk abin da ka bayar, Allah zai lunka shi lunki 700 aƙalla. Ina na a suratul Baqara, Allah zai lunka shi lunki 700 aƙalla, aƙalla za a lunka shi lunki 700. Kuma Allah Maɗaukakin sarki zai iya lunka shi ya wuce haka. Daga 700 za a iya kai shi har zuwa 49,000. Daga nan za a iya kai shi har miliyan kaza, har biliyan kaza, Allah zai iya baka lada. Wani zai zo kiyama, idan an gwada mishi ladar shi, wallahi bai yadda. Sai ga wani aiki aikata ma Allah da ya cancanci samun wannan ladar. Amma wannan ciyarwar da yake yi yana baiwa bayan Allah, nan ne rahamar Allah ta shiga ya samu wannan. Sannan daga cikin bayan Allah akwai wani mutum wanda annabi ya ce za ka gan shi, rigar shi ba za ka sai ta ko kwabo ba, talaka ne. Za ka gan shi, in ka dube shi da ganin siffofin shi kaga alaman talauci, amma yana da wani matsayi a gurin Allah. Lau aqsama ala Allah la abarra. Wallahi da zai rantse ma Allah ya ce, ya Allah, sai kayi ruwa lokacin da ba a ruwan sama, Allah zai yi ruwan saman. Da zai rantse ma Allah ya ce, ya Allah, wannan damunar gaba ɗaya ba za a yi ruwa ba, wallahi Allah ba zai yi ruwan ba. Su kaga idan ka samu irin wannan bawan Allah ka danƙa mishi, ya ce Allah ya sa albarka, ya ka gani? Ya ce ya Allah ka sa albarka cikin dukiyar wane, ya ka gani? Sa'an ga ƙananan yara, ga tsofaffi masu rauni, in an ciyar da su suka ci daɗi, wallahi wanda duk ya share ma wani hawaye a duniya, a gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai share mishi. Lokacin da rana tana kusa ga kanun mutane, da ka ɗaga hannunka haka za ka taɓa rana.
Kanun mutane na tafarfasa, jinin da ke zagayawa cikin jikinka tafasa yake yi, zuciyarka tana harba tafasasshen jini, ƙasa ta jiƙe da zufa har ta amayo shi, mutane suna tsaye cikin zufa har an kai ga zufa ya kai mu mutane ga baki. Saboda wannan sadakar wadda ka ɗiba ka bayar, ka ciyar da bayan Allah, ga ƙananan yara aka ɗauka aka ba su suka ci suka yi bacci. Wallahi baccinsu ba ƙaramin al'amari ba ne a gurin Allah. Kukansu ba ƙaramin masiba ba ce, ya zan yara ƙanana suna kukan yunwa. Wallahi a cikin wannan al'umma ba ƙaramin bala'i ba ne, domin ya isa ya sa Allah ya zuba dukkanin wani nau'i na bala'i. Amma su ci su yi wasa su kwanta, wanda duk ya aikata haka wallahi ya aikata babban aiki. Gobe kiyama ana cikin wannan wahalar, za a yi tsaye tsayin shekara 50,000, mutane ba su zauna ba. Ga rana kusa ga kanun mutane, amma a daidai wannan lokacin mai irin wannan ciyarwa yana can ƙarƙashin al'arshin Allah zaune. Babu wata hotel a duniya, babu wani gida na sarauta ko wani gida na mulki ko wani gida na isa da gadara a duniya wanda ya kai ƙarƙashin al'arshin Allah. Za su zauna tare da su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, su Annabi Musa, su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ga sauran annabawa nan, ga sahabbai na irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Za a zauna a yi tafira cikin wani air condition wanda bai samura, wanda bai sa mutuwar jiki. Za a zauna nan shekara 50,000, wasu na can suna wahala, kai baka kusa ana yi ba. Tare da cewa a nan duniya dukiyarka ƙaruwa take, annabi ya ce dukiyar da ake ɗiba a ciyar saboda Allah ba ta ragewa. Sannan akwai wasu mala'iku biyu masu saukowa kullun safe, yanzila ne suna saukowa, ya kula ne suna cewa Allahumma a'adin munfiqan khalafa, ya Allah mai ciyar da dukiyar shi ka bashi mayewa, wa a'adin mumsikan talafa, shi ko wanda yake riƙe dukiyar shi bai ciyarwa, ya Allah ka bashi talafa, ka bashi halaka a cikin dukiyar. Ƙarshen ta zai yi accident ya mutu, dukiyar a kwashi a ba yara ko yan fashi su bugi can ga hanya, ko su shigo gida su kashe shi, su wulaƙantar da shi, su kwashe dukiyar. Abin da ya rage a miƙa ma yara su je su sha giya, su nemi mata, su je gidan kulob kulob, su raya gidajen kulob da gidajen giya. Dukiyar ta ƙare a banza a yofi. Ana gwada mishi yana cikin kabarin shi, ga dukiyar ka can, kaga abin da yaranka ke yi da ita. Matanka waɗanda ka tara, ga matarka can wadda tafi kowace kyau cikin matanka, ga ta can kwanci tare da sabon mijinta, tana faɗin ai ita bata ma taɓa sanin ta ya aure ba sai yanzu. Kuma cikin dukiyarka ne aka yi auren, shi kanshi mijin cikin dukiyarka ne yake wadaƙa. Kai ga kana a cikin kabari, Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka. Amma wannan ciyarwa, musamman ciyarwa ta ɓoye, ka ɗiba ka bayar ba tare da ma ka bari mutane sun sani ba, tana hura fushin Allah. Ko ka aikata aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin zai yi fushi da mai aikata shi, to wannan sadakan za ta hura fushin Allah. Sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballahi. Sa'annan wannan sadakan tana ƙawo tsawon rai. Kowane mutum yana da ajali biyu. An sa maka za ka mutu ɗan shekara 45 ko ɗan shekara 85. Idan ajalin farko ya zo na 45, mala'iku suka zo ɗaukar ranka, za su nemi izinin Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, ku duba, yana ciyar da talakawa dukiyar shi a ɓoye? Sai a duba a ce wallahi yana ciyarsuwa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to ku jinkirta mishi zuwa ga ajali ne na biyu, shekaru 85. Kaga ka samu ƙarin shekara 40 a duniya ko? Idan ko baka ciyarwa, sai a ce to a ɗauki ran shi tun yanzu, dama bai da wani amfani, sai a ɗauki ranka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To muna cikin bayani ne akan abin da ya shafi tuba, waɗannan da suke ɓoyewar gaskiya da shari'a wadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, Ya bayyanar da ita cikin littattafai. Allah ya alƙawalin cewa waɗannan zai ci gaba da la'antarsu, kuma duk wani abu mai la'anta zai ci gaba da la'antarsu. To Ubangijinmu mai rahama ne, mai tausayinmu ne. Ya ce lallazina tabu, zai la'ance su sai fa waɗannan da suka tuba. Ashe duk laifin da ka aikata ma Allah, in ka tuba, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa ko? Illallazina tabu wa aslahu, suka tuba sa'annan kuma suka gyara, wa bayyanu, suka bayyana abin nan da suka ɓoye. Fa'ula'ika atubu alaihim, Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗancanan ka zan karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim, kuma ni mai yawan karɓar tuba ne, sa'annan mai yawan jinƙayi ne. Akwai wani basaraki wanda wannan basaraken mutum ne mai yawan tsaurin kai, mai yawan aikata ayyuka na laifi. Irin sarakunan nan ne waɗanda sun kusan su fassara kansu a matsayin Ubangiji. Suna da wuta, suna da aljanna. Wanda ya saba musu za a je a mishi mummunar azaba. Wani daga wannan azabar ma ba zai koma samun lafiya ba. Wanda ya musu daidai kuma za su ji yadda shi daɗi. Daɗi irin wanda a tunanin shi ma bai zaci akwai irin wannan daɗin ba. To wannan basaraken ya kasance mutum wanda yake mai tsaurin kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana mutamarridan ala rabbihi, ya kasance mai tsaurin kai akan ubangijin shi. Abinda duk Allah bai so shi yake ƙauna. Duk abinda Allah bai so wannan basaraken shi yake so. Amma abinda Allah ke so fa, wannan shine abin gudun shi. Don haka ya kusa ya fassara kanshi a matsayin Ubangiji. Ya kashe mutane ba iyaka, ya raunana mutane ba iyaka, ya talauta mutane ba iyaka, ya naƙasa mutane ba iyaka, ya kashe tsofo, ya kashe saurayi, ya kashe yaro, ya kashe jinjiri, kai ya kashe har wanda yake cikin ciki. To ran da ƙarshe ne ta zo, ana nan wata rana faga zahul muslimuna, sai musulmi suka taru suka haɗa hannu guri ɗaya suka yaƙe shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Fa aka zuhu saliman, suka kama shi yana lafiya lau, suka je da shi. Faƙalu bi ayyi kitilatin naqtuluhu, suka ce shin wai da wani irin nau'in kisa za mu kashe shi? Domin dai idan ɗaya muka sa takobi aka sare kan shi ba mu ɗebe haushi ba. Irin azaba wadda ya gana ma mutane, irin tsaurin kan dai ma Ubangiji, ya kamata ya ɗanɗani mutuwa wadda tafi kowace mutuwa muni. Don haka fa jama'a ra'ayuhum ala an yaj'alu lahu qumquman aziman. Ra'ayinsu ya haɗu akan cewa su samu wata tasa ta gashi wadda take mai girma, wadda irin wannan tasan gindinta faɗi ke gare shi, amma da can kanta ɗan ƙarami ne. Ana sa ana dafa mai ciki, ana wasu soye-soye ciki. Mutanen ƙasar China mafi yawanci har yau suna amfani da irinta. To ƙarama ake yi ta dafe-dafe, to a yi amfani da babba. Idan suka yi haka, wa ya hashu ta hata hunnara, sai su kunna wuta ƙarƙashin shi. Kaga ba mamaki a cikinsu ba wanda Allah ya sanar cewa babu mai azaba da wuta, la yu'azibu bin nari illa rabbun nari, ko babu mai azaba da wuta face ubangijin wuta. Ba mamaki ba su sani ba. Don haka fa jama'a ra'ayuhum, ra'ayinsu ya haɗu ala an yaj'alu lahu qumquman, akan su sanya mishi wata tasa Azima, wadda take mai girma, wa yahshu tahtahu nara, su hura wuta a ƙarƙashinta. Wala yaqtuluhu, kada su kashe shi, ba su kashe shi irin mutuwa irin wannan, a sa takobi a sare kan shi ya mutuwa mai sauƙi ko? Hatta yuziquhu ta'amal azabi, har sai sun ɗanɗana mishi ɗaci na azaba. Idan aka sanya shi aka rufe, aka aza shi, tasa ta ɗau zafi, zai riƙa jin zafin yana harguwa, yana kuwa, sauti na fitowa saman tasan kamar sautin maraƙi. Haka za su yi mishi, yana kuwa har sai ya mutu. Don haka fa fa'alu zalika bihi, sai suka aikata haka gare shi. An ɗora tasan, aka jefa shi cikin tasan tun ba a kunna wuta ba. Faja ala yad'u alihatahu, sai kasance yana kiran iyayen gijin shi, wahidan fawahid, yana kiran su ɗai bayan ɗai, yana ya fulan, ya Ubangiji na gunkiwa ne, bima kuntu a abuduka, don mene na kasance ina bauta maka ba da irin wannan ranar ba? Ai dama ina bauta maka ne don idan irin wannan ranar ta zo ka cece ni. Wa usalli laka, kuma don mene nake sallah gare ka, wa amsahu wajhaka, nake shafan fuskarka. Yace don haka fa anqizni mimma ana fihi, ka kuɓutar da ni daga abin da na kasance a cikin shi. Ya ci gaba da kiran gumaka, ya kira wancan gumkin, ya kira wannan gumkin, ba wani labari. Yana ji ana faɗin to yanzu abin da rage shine a hura wuta. Nan take aka hura wuta. Falamma ra'ahum la yughnuna anhu shay'a, lokacin da ya ga cewa ba su iya wadatar da shi da wani abu, ga wuta har an fura, ya fara ji alamar zafi, ya kira gumaka nau'i daban-daban, amma kuma sun ƙi su karɓa mishi. Sai gano cewa ashe bautar gumaka aikin banza ce. Gumaka ba su iya ƙwato mutum lokacin halaka. Hasali ma su kansu ba su iya amfana ma kansu da komai ko? Ya gabata cikin tarihin Amr bin al-Jamuh, ɗaya daga cikin sahabban Annabi, wanda gabani ya musulunta, ‘ya'yan shi sun musulunta. Wayannan ‘ya'yan nashi suka zo suka ce mishi, ya baba ka musulunta. Ya ce ina, shi bai sa abin da ake kira musulunci ba. Don haka sai suka lallaba gumkin da yake bauta ma, sai suka samu kare suka yanke, suka ɗauki gumkin suka ɗarma ga jikin musan karen, suka jefa cikin wata tsohuwar rijiya. Ya yi nema har ya gaji. Can zuwa ajima ya gano inda gumkin yake, ya duka ya goho haka, ya zara hannun shi yana son ya ɗauko gumkin daga cikin rijiyar. Suka ci, ya baba, wai wannan bai ishe ka ba, ka gano cewa wannan gunkin bai iya amfana ma kanshi komai ba? Ya ƙyale su. Aka fitar da gumki gashi ɗaure da musan kare. Ya zo ya wanke gumki, yana shafar jikin shi, yana kuka, yana faɗin, ya Ubangiji na, ba da sani na haka ta faru ba, da na sani da ban bari a yi maka haka. Suka ce to ai shi ya kamata ya tsare ka baba, ba kai ya kamata ka yi tsaron shi ba, tunda shi ne Ubangijinka. Wanda daga ƙarshe ya gano gaskiya, har Allah Maɗaukakin sarki ya gudanar da wata mu'ujiza mai girma gare shi, wata karama wadda take mai girma ta faru gare shi. To a nan wannan basarakin ya gano cewa dai iyayen gijin nan da yake kira na gumaka ba su iya amfana mishi da komai. Don haka rafa'a ra'asahu ila sama'i, sai ya ɗaukaka kan shi zuwa sama. Wa ƙala, ya ce, la ilaha illallah, babu macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Wada Allah mukhlisan, ya roƙi Allah yana mai kaɗaita Allah. Wuta na ƙara zafi, roƙon Allah yake ta yi, kuma ya tuba iya tuba ta yi. Allah Maɗaukakin sarki shi ke da ilimin abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye ko? Abin da mutum ya ɓoye yana aikatawa Allah ya sani. Akwai wasu mutane a garin Madina munafukai, waɗanda in an kabbata sallah masallacin Annabi Sukan zo a yi sallah tare da su. To amma masallacin Annabi, rabi maza ke sallah cikin shi, rabi kuma mata. Safufuwan gaba na maza ne, safufuwan baya na mata ne. Don haka waɗannan munafukan sai su laɓe, sai an cimma safun ƙarshe na maza sai su shigo. Domin akwai wata mace mai kyau daga cikin matan Madina, babu inda suke samun kallon taface a wannan lokacin. Idan an yi ruku'i sai ɗayansu ya buɗe ƙafafuwan shi, sai ya duna kan shi ƙasa yana kallo zuwa gare ta. Suna ganin ba wanda ya san abin da suke aikatawa. Sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya yana tona asirinsu, yana faɗin ya san abin da mutane suke bayyanawa, ya san abin da ke cikin zukatansu, kuma ya san abin da suka ɓoye ma idanu. So kun ga Allah masani ne. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ga wannan basarakin, ya ga irin imanin da basarakin ya yi. Nan take Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi musuluncin shi kuma ya taimake shi. Fasabballahu alaihi gaisa mina sama'i, sai Allah ya tadda wani girgije kawai ya fara zubowa da ruwa. Nan take wutar ta mutu. Wani iska ya zo ya tallabi wannan tasar sama. Mutane na kallo ga tasa cikin sararin samaniya tana ta zagaye. Ta duro fi sama, tana zagaye a cikin sama. Da nan kamar jirgin sama tasa ta yi ta tafiya. Zuwa an jima ta kai wani gari. Kaga wannan jirgin sama ne ko? Duka ilimin aerodynamics nan ya ƙare. Wannan tasar akwai enough pressure na iya wanda ya bata lift. Kuma wannan lift in ya fi wedge, ya fi load ƙarfi, don haka tasa za ta tashi sama. Sannan akwai drag, akwai thrust. Thrust in ya wuce drag, don haka za ta tafi. Ta tafi har wani gari, sa'an nan ta sauke shi. Ko da ta sauke shi, yana nan cikin tasar, wa huwa ya ƙulu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Abin da yake faɗi kenan. Kun ga da cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, da sai ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah ko? To wannan al'ummar ba su taɓa bauta ma Allah ba. Sai suka kewaye wannan tukunyar, suka buɗa ta, suka fito da mutum. Gashi da kayan sarakuna. Suka ce, kaifa, wane ne? Ya ba su labarin duk abin da ya kasance gare shi. Ya ce musu, wallahi ni basarake ne, babban basarake, sarkin ƙasa kaza, wanda ba ne zaton ba ku ji labari na ba. Suka ce, wallahi tabbas mun san labarin kai. Ce, to ni ne. Kun ji, kun ji abin da ya faru gare ni. Nan take ga baki ɗaya taron suka fashi da kuka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zamo sanadiyar musulunta su ga baki ɗaya. Don haka ma dama ka yi tuba, tuba mai kyau, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tubanka. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah yana special kira ga muminai. Tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah, taubatan nasuha, tuba wadda take mai ainihin ɗinkewa, bi ma'ana tuba wadda take roshe zunubai, tuba wadda take mai kyau, wadda an yi ta cikin zuciya, gabaki yana furta ta, sa'an nan gabbai suna tafi tare da ita, wadda ta game jiki gabaki ɗaya. Idan kuka yi haka, tabbas ne Ubangijinku zai karkare muku miyagun ayyukanku. Duk aikin da ka aikata na sabo, in dai kai irin wannan tuba taubatun nasuha, to Allah Maɗaukakin sarki zai karkare maka wannan zunubin. Babu wani zunubi da ɗan adam zai aikata ya yi irin wannan tubar face Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tuban shi. Muna da wani hadisi, ka duba littafin Kitabu Tawwabin na Ibn Qudama a shafi na 56. Wani saurayi ne mai tsaurin kai, ɗan ta'adda, a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ya addabi mutane. Fashi da makami shine, fyaɗe shine, sata shine, shan giya shine, duk wani mummunan aiki da ake aikatawa a cikin gari tare da shi ake yi. Don haka mutanen gari suka yi mitin, aka ɗauke shi aka wurgar da shi bayan gari. Mutane suka ce bai da amfani. Irin wannan mutumin mara amfani bai kamata mu bar shi cikin garinmu ba, zai lalata sauran yara idan sun taso ko? To ana haka suka kai shi bayan gari can cikin daji, cikin hamada suka watsar da shi. Ana haka mutuwa ta zo ma wannan bawan Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Bayan ya karɓi ran shi, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, anna waliyan min awliya'i hadarahul maut, cewa fa ga wani waliyi nan, wani masoyi daga cikin masoya na mutuwa ta halarto shi. Kayye kuwa a cikin gari, a faɗa ma kowa cewa wannan bayan garin akwai wani waliyi wanda mutuwa ta halarto shi. Duk wanda ya halarci jana'iza ta yi, to duk laifin da ya aikata ma Allah, Allah ya gafarta mishi. Don haka Annabi Musa ya yi kuwa, mutane suka taru dubu kan dubu. Annabi Musa ya shigo gaba suna biye. Falan ma hadaruhu, lokacin da suka halarta wannan mutumin, arafuhu, sai suka gane shi, suka ce, a to ai wannan ɗan ta'adda ne. Wa qalu ya nabiyallahi haza huwa al-fasiqul ladzi akhrajnahu. Wannan shine fasikin nan da muka fitar bayan gari muka wurgar da shi, ba waliyi ba ne. Annabi Musa ce wallahi Allah ya yi mini wannan wahayin, wanda ya halarci jana'iza ta yi shi ma an gafarta mishi. Don haka fata ajaba Musa min zalika, Annabi Musa ya riƙe baki yana mamaki kan wannan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wahayi. Ya ce wannan bawan da kake gani shi ne dai bawan nan mai laifin nan wanda suka fitar. To amma lokacin da suka wurgar da shi, gashi kwance a cikin dajin. Akwai wasu addu'o'i waɗanda ya karanta. Ya nemi gafara ta, ni ko mai yawan gafara ne.
Abin da yake faɗi, ilahi, ya Ubangiji na, abdun min ibadika, ni fa bawa ne daga cikin bayanka, garibun fi biladika, wanda yake baƙo ne a cikin biranenka. Yace law alimtu anna azabi yazidu fi mulkika wa ahwika yanqusu min mulkika lama sa'altuka magfiratan. Yace da na san anna azabi, cewa yi mai azaba, yazidu fi mulkika, yana ƙara maka wani abu cikin mulkinka don kai mai azaba. Yace wallahi da ba roƙe ka ka gafarta mini ba. Haka ma da na san kai mini rangwame, yi mini rangwame yana rage ka da wani abu cikin mulkinka. Yace wallahi da ba roƙe ka gafara ba. Yace amma walaysa li malja'a wala raja'a illa anta. Yace wallahi ban da madogara, ban da wata masakaya, ban da makarkata face zuwa gare ka. Yace wa qad sami'tu fi ma anzalta, kuma ni na taba ji cikin abin da ka saukar, annaka qulta, cewa kai kana cewa inni anal gafurur rahim, ni mai yawan gafara ne mai yawan jimƙai ko? Yace don shi na ne roƙe ka. Sai Allah maɗaukin sarki ce ma Annabi Musa, to wa zai roƙe ni da irin waɗannan kalmomi duk laifin da ya ya kasance ban yafe mishi ba.
Allahu Akbar.
Dama Allah Maɗaukakin sarki na cewa wannan bi ibadi anni anal gafurur rahim.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ce na bi ibadi, ya kai annabi Muhammad ka ba bayina labari, anni anal gafurur rahim, cewa ni mai yawan gafara ne, sa'annan mai yawan jinƙai ne. Don haka duk laifin da ka aikata ma Allah, Allah Maɗaukakin sarki in ka ɗaga hannu ka roƙe shi wallahi zai yafe maka. Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul ya ibadiyal ladzina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ce ƙul, ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad, ka ce Allah yake magana, Allah yana kira gare ku ya ce ya ibadiyal lazina asrafu, ya ku bayina waɗanda suka yi ɓarna, suka yi ma kansu ɓarna, suka saba ma Allah, suka cancanci Allah Maɗaukakin sarki musu azaba. Ka faɗa musu la taqnatu min rahmatillahi, kada ku ɗebe rai ga rahamar Allah. Duk laifin da ka aikata ma Allah kada ka ɗebe rai. Fa inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, domin ku Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. Yau in laifinka na cika duniya, ka aikata laifi laifi wanda yana cika duniya, yau yau ɗin nan Allah Maɗaukakin sarki yana iya gafarta maka su ga baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Wallahi wani idan an zo yinin kiyama za a gwada mishi laifukan shi sun yi girman manya-manyan duwar wasu. Ya duba dama haka ya ga manya-manyan laifuka, ya duba hagu haka ya gansu, ya duba gaban shi ya gansu. Ya zakai ga hannu ya ce wallahi na shiga uku. Ana cikin haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wuce da shi aljanna. Ya ce ya Allah, aljanna fa tare da laifukan da na aikata? A ce wa'annan laifuka kuma? Ko dai ka diba Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi dukkanin waɗannan laifukan. Maimakin ma a tsaya ga gafara, kuma laifukan gabaki ɗaya an juyar da su, an mayar da su ayyuka na lada. Don haka in yana da laifi tiriliyan, to sun koma lada tiriliyan. Wa yake da irin wannan in ba Allah ba? Imamu Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 4901. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari.
Ya ce akwai wasu ‘yan uwa guda biyu cikin al'ummomin da suka gabace mu. Ya ce waɗannan ‘yan uwa guda biyu, guda ya kasance mai matuƙar ɗa'ar Allah, guda ko mai matuƙar saɓon Allah. Haka suke gudanar da rayukansu. Wannan mai ɗa'ar Allah a duk lokacin da ya haɗu da mai saɓon Allah sai ya ta kiran shi yana faɗin, wane ka ji tsoron Allah, ka gyara, ka daina aikata waɗannan ayyukan da kake aikatawa. Amma kuwa bai bari. Ran nan da ya gaji, ya mai wa'azi, ya yi mai wa'azi, ya ƙi bari, sai ce wallahi la ya gafirullahu laka. Tunda dai ka dage akan aikata zunubai, ana maka wa'azi, kana mayar ma mutane da baƙaƙen maganganu da izgili, to Allah bai taɓa gafarta ma har abada. Nan take ko sai Allah ya kuma mala'iki ya ce a karɓi ransu su biyu. Da aka karɓi ransu su biyu, Allah ya haɗe su guri ɗaya. Ya ce kai ka ce ma ɗan uwanka ban yafe mishi, wa ya faɗa maka haka? Gafara ta wadda ta lulluɓe komai ita ce za ka ƙuntata ka mayar haka? Ya ce to kai mai aikata zunuban na gafarta maka. Ya ce mala'iku ku kai shi aljanna. Kai kuma wannan wanda ka ce ban iya gafarta ma ɗan uwanka, kana ganin ɗa'ar ka za ta sa ka aljanna? Ya ce to ai da shi wuta. Don haka duk yadda ka ga mutum na aikata saɓon Allah, to kada ka yanke mishi ƙauna. Mafi girman abin da za ka yi mishi shine ka yi mishi addu'a, ka ce ya Allah ka shiryar da wani, ya Allah ka shiryar da wani. Shine mafi girman abin da za ka yi mishi. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan tuba dare da rana. Duk lokacin da bawa ya dawo ma Allah yana mai neman tuba, to Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tuban shi. Don shi ne, kamar yadda Imamu Muslim ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi na 2702, Imamu Abi Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 1515. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ilallahi, ku nemi tuba zuwa ga Allah, ku yi ta tuba zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, sa'an nan ku nemi gafarar shi, fa inni atubu fil yawmi ma atamarra. Yace ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina tuba ga Allah a kowane yini har sau 100. To sai ka diba, annabi na tuba sau 100, shi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi certificate ɗin shi na aljanna. Ta bakin shi ma ya ba dubban mutane certificate na aljanna ko? Sannan Allah.